Kawai in ga mutum ya zo yana hamayya, sai dai ta rashin kunya. Amma in dai ka san me ake a gwamnatin Ganduje, to ba ka da bakin zaka zo ma ka kalli gwamnatin Abba ka ce za ka yi mata hamayya. Ka gane me nake nufi? Ai bambancin nisan ya kai tazaran sama da ƙasa tsakanin gwamnatin Ganduje da gwamnatin Abba, tazarar ya kai sama da ƙasa. Babban abin da ake buƙata, mutane a ci gaba da yi ma gwamnati addu'a, a ci gaba da jajircewa. Kuma mu abin da muke kira ma dukkanin wani jagora a cikin wannan gwamnatin, su sani fa muna fa kallon su. Ma'ana kuma kuka da wani har an fara same wani suna. Na ga Garzali Obasanjo ya zo ya yi hira. To gaskiya ƙorafe ƙorafe sun yawa akan wannan bawan Allah.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, Abba ka cika ɗan halak, kuma ka cika gwamna mai kishin talakawa, ka cika gwamna mai jin koken talakawa. Wannan abin da ka yi na biyan, na ƙara sa wannan kuɗi kimanin naira miliyan 5, wannan miliyan 5 ɗin da ka saka, Allah ya ninninka maka lada a gidan aljanna. Wannan abin da ka yi domin a ci gaba da biyan wannan gratuity, an kira ka amsa, alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Ka gwada mana cewa lallai lallai kana sauraron masoyanka waɗanda suke gaya maka gaskiya, ko mun nisan gaskiya kuma idan ka jiyo ta za ka ɗauke ta kai amfani da ita. Dama an baka manta ba ma ɗan jarida, wannan kiraye kirayen da gana ta yi akan waɗannan mutane masu gratuity, wanda bayan Allah nan suna cikin wani hali, wani ne kama zuwa ina kiran gwamna ya duba su, ya taimaka, ya ci gaba da wannan aikin alkhairin da ya fara, wanda tsawon shekara 8 aka yi ba a biyan su haƙƙunansu. Ƙarshe ma idan mutum na son a biya shi sai an yi wani walagigi da shi, an je ana wani kashin dankali ko ana wani menene. To irin wannan abubuwan dai wanda ba su da daɗin ji. Alhamdulillah, yau gwamna ya ɗora akan aikin alkhairin da dama shi ne ya fara, kuma abubuwa ne da muka yi mutane alƙawari cewa tun a kamfen, in Allah ya so yarda, duk wanda yake da haƙƙi ya maƙale ya gama aiki tsawon shekara 30 da wasu abubuwa, wasu sun yi shekara 20 da wasu abubuwa suna bauta mu jihar Kano, haƙƙinsu ya maƙale. To mun yi musu alƙawarin cewa idan gwamnatin mu ta zo ta Abba Gida Gida, yana daga cikin ayyukan da za mu fara da su. Kuma alhamdulillahi, a ƙasa da kwana 100 an fara wannan aikin. Duba da an samu gwamnatin babu kuɗi, to yau alhamdulillahi gwamna ya ƙara nemo kuɗi, ya ƙara sawa a wannan board ɗin, za a ci gaba da biyan wannan gratuity. To abu ne da ya kamata kuma a zo a yaba mashi kuma a gode mashi. Mu da yawun dukkanin wani wanda yake kishin jihar Kano, yake kishin al'ummar jihar Kano, muna ce maka Abba, well done, an gode sosai. Haka ake so ka dinga yi, ka dinga sauraron talaka, kana jin kukansa.
To baya ga su kansu masu ritaya, to ina al'umma, sauran al'ummar jihar Kano da suka zaɓe shi, kuma ana ganin cewa ba har yanzu kamar sauran rana aka ba wajen ƙoƙarin kyautatawa.
To ai Malam Buhari, abin da nake son ka lura da shi kuma ka gane shi a wannan tafiyar da ake ta wannan gwamnatin, gwamnati ce fa kamar a zo a ce yanzu misali ba yaƙi ake ta yi ba nan, ana ta yaƙi tsakanin Falastinawa da wa'annan da wannan Isra'il. To yanzu kamar ka ce ka kalli wannan yankin Falastin ɗin ne, ka gane ai. To a siyasance kamar haka ne, a ce a baka yankin Falastin, a ce so ake ka dawo da walwala da jin daɗi. To kamar haka muka anshi Kano, yadda ka san yankin Falastin ne aka ba mu shi na siyasa, to Kano kamar a wannan yanayin take, kamar Falastin take lokacin da muka karɓe ta a hannun Ganduje. Yanzu aiki ne Abba yake yi babu dare babu rana. Yasa ga ai a wancan satin na ce maka gwamna muna buƙatar ya zauna. To insha Allahu idan gwamna ya zauna ya zaman dirshan a jihar Kano, za ka yi mamakin irin abubuwan da za a yi. Don wannan aikin idan ragon gwamna ne, da magana da ake yanzu ma bakin zaren ma ba a gano ba. To mu yanzu ba magana wai gane bakin zaren ake ba, already ma an riga an ci gaba da ɗinki. Ɗinki ake ta yi, teloli sun yi nisa a cikin wannan gwamnatin, ana ta ɗinke barakar da aka samu, duk wata ɓanna da aka yi ana gyara ta. To kaga alhamdulillahi, in mutane suka kwantar da hankali, mu abin da muke buƙata mu a matsayin mu na 'yan siyasa, 'yan gwagwarmaya, duk lokacin da muka hango wani abu zai taimaki gwamnati, ko mun ɗacin da gwamna zai ji, ko mun zafin da zai ji, to mu wallahi gwamna ubanmu ne, sai mun zo mun gaya mun ce gwamna ai kaza. Mun san wannan abin zai ƙara ma gwamna mutunci a idan talakawa, zai ƙara mai mutunci a idan masoya.
Kuma su abokan hamayya abin da ba su faɗa ba. Tunda ka ji an daina biyan wannan gratuity, ka ƙara jin wani ɗan hamayya ya zo ce gwamnati ta zo ta biya gratuity? Saboda sun san duk wanda aka biya wannan fa magana ake yi shi da tsakanin shi da gwamna soyayya ce har ta lahira, ba ma maganar duniya ba.
Ai saboda ba kwa jure hamayya irin ta siyasa, a nuna muku can akwai lam'a ku gyara, shi yasa watakila wasu suka zira muku ido, musamman da wato jam'iyyoyin hamayya.
A'a, an fi ƙarfin su ne. Baka da abin da zaka zo ka soki gwamnatin da shi ne. Kawai in ga mutum ya zo yana hamayya, sai dai ta rashin kunya. Amma in dai ka san me ake a gwamnatin Ganduje, to baka da bakin zaka zo ma ka kalli gwamnatin Abba ka ce zaka yi mata hamayya. Ka gane me nake nufi? Ai bambancin nisan ya kai tazaran sama da ƙasa tsakanin gwamnatin Ganduje da gwamnatin Abba, tazarar ya kai sama da ƙasa. Babban abin da ake buƙata mutane a ci gaba da yi ma gwamnati addu'a, a ci gaba da jajircewa. Kuma mu abin da muke kira ma dukkanin wani jagora a cikin wannan gwamnatin su sani fa muna fa kallon su da yawa fa sun riƙe hannayen sun miƙa ma gwamna aiki. Yau inda a ce kowa yana aikin shi yadda ya kamata, wasu ƙorafe-ƙorafen ma ba za ka ji su ba. Muna ganin 'yan jam'iyya suna nan suna ta ƙorafe-ƙorafe da yawancin su ma'ana kuma kuka da wani har an fara sa mai wani suna. Na ga Garzali Obasanjo ya zo ya yi hira. To gaskiya ƙorafe-ƙorafe sun yawa akan wannan bawan Allah. Kuma ni a yadda na san wannan bawan Allah, wallahi na san shi mutumin kirki ne, kuma mutum ne wanda yake da ƙoƙarin ya ga yana jan mutane a jiki. Amma ne mamakin yadda ake ta kawo ƙorafe-ƙorafe akan shi. To nace to canzawa yi.
Shi Garzali Obasanjo yana magana cewar gwamna fa kamar yana kitso da kwarkwata, ma'ana akwai makiya waɗanda a baya sun yabi gwamnatin kuma yanzu ake cin more gwamnatin tare da su, bayan kuma ga waɗanda suka wahalta wa gwamnatin kamar an basu a baya.
Akwai wannan, ka san shi rabo haka yake, ka gane ai rabo ba za a ce wai rabon kwaɗo baya hawa sama ba. To yawancin wani abun rabo ne, amma kuma wani abun ana son shi gwamna ya tsaya ya duba. Muna da tarin maƙiya wa'anda ni na zo na lissafa maka ne maka mentioning mutane kusan mutum biyar, na ga maka wa'annan wallahi duk faɗin Kwankwasiya babu wanda zai yafe ma wa'annan mutanen. Mu mu yadda a zauna, wallahi sai an yi rigima da mu, saboda sun cutar da mu, sun azabtar da mu, kuma maƙiya ne. Sai da suka ga ba su saduda ba. Ka san akwai maƙin zai iya saduda ya dawo, su ba su saduda ba, har gobe akan wannan layin ƙiyayya suke. Kuma har gobe in za su samu dama sai sun taka ɗan Kwankwasiya. Nan fa aka yi mutumin da yake cewa tsakanin ɗan Kwankwasiya sai dai a ci kaza kazansa, sai dai a yi mai kaza. To dai irin wannan mutanen zaka zo ka ce zaka jawo su a jiki. Ni abin nake ga ma gwamna da shi wannan babban jami'in da ake ta korafi akan shi, ni na san shi mutumin kirki ne, ya kamata ya riƙe wannan mutuncin nashi, bai kamata a yi ta korafe korafe akan ka ba. Kuma in ka tsaya ka ɗaga kanka, ya ɗaga kanshi a cikin ofis ɗin shi ya kalla, zai ga hotuna, wane ya zo lokaci kaza, ya tafi lokaci kaza, kai ma haka zaka tafi ba. Kuma ita wannan kujerar gara ma kujerar aski, dan kujerar aski kuɗi ka biya, ita wannan kujerar sadaka ce, an ɗauko ka an baka dawo ka taimaka ma 'yan jam'iyya. Amma mutane na ƙasa su kama koke-koke da kai, kuma bacin mu ta ƙarƙashin ƙasa in aka yi wani bankaɗe bankaɗen ma wallahi wallahi naira 1 ma ba za a siye ka ba. To abin da muke buƙata, an tsaya ɗan jarida kada ka ni, abin da muke buƙata da shi wannan jagoran da shi wannan shugaban, ya haɗe kafafuwan shi, siyasa ake yi. Shi da kanshi fa yana faɗa a baya cewa abin da ya sa ya shigo tsarin Kwankwasiya, ya ja tabbatar jagora jagora ne, jagora adalci yake ma magoya bayansa, jagora mai gaskiya ne, jagora mai amana ne. To kai ma ba za ka siffanta jagoran ba, ko nan gaba ba ka san a kira ka jagora. Ka riƙe wannan abubuwan siffofin jagoran mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, bai wulaƙanta mutane, kuma idan an bashi amana baya ci. Kuma shi jagora bai zama da maci amana. Kuma duk lokacin da kake ganin ka zo, in ma akwai wani balallaba ko wani abubuwa da aka zo an yi angul da kan zabo ko an yi fuska biyu, an nuna ma jagora ai ni kaza ne a baya, yanzu kuma kana son ka canza, to wannan canjin ba zai haifar da alkhairi ba. Kuma mu muna gaya maka cewa duk inda ka cire kafa nan muke sa, muna kallon kowa takon shi a gwamnatin nan. Shi yasa kake ganin a gwamnatin nan tun daga kafa Kwankwasiya har kawo yanzu, tun da muke cikin tsarin nan, tun daga 2023 da muka yi nutso muka faɗo cikin Kwankwasiya muke cikin tsarin nan, ba ka da wani a cikin tsarin nan da zai iya zuwa ya ce zai goranta mana. Ba ka isa maka maka buƙatar kanmu ba. Idan ka gan mu a gurin ka, kila ba maki dalili ne wani ya zo da wata buƙata, dole kai ne zaka yi. Kuma dama mu aikin al'umma muke yi, mu je mu gaya maka. Amma baka isa ka zo ka ce man zaka yi mana wani gori ba. Mu buƙatar mu Allah muke kai ma, kuma Allah shi ke rufa mana asiri. Tun da aka kafa gwamnatin nan ma, dan jarida, wallahi tun da aka kafa gwamnatin nan ba ka da mutum ɗaya da ya min hanya na samu naira 1 ko ya sa na samu naira. Amma kullum yau ma da safe mutane sun zo ƙofar gidana suna son a taimake su, sun san cewa tsarin Kwankwasiya tsarin taimakon mutane ne. To abin da muke buƙata, ku da kuke cikin gwamnati, ku ne aula da ku taimaki mutane. Mu da ba ma jikin gwamnati, ba mu amfana da komai a jikin gwamnati, kuma kun san ba wata wahala da aka yi ta wadda ba da mu aka sha ta ba.
Injiniya Baya son a janyo su jikin gwamnatin ne, shi ra'ayinsa ne haka, ko kana ganin kai ma kamar an ci moriyar ganga aka yi maka?
Wata ma guduwa ku kai. Ni ban taɓa ce an ci moriyar ganga ba. Abba bai manta da ni ba. Jagora Injiniya ta Musa Kwankwaso babanmu bai manta da ni ba. Kwamar Aminu Abubakar bai manta da ni ba. Abin ne da shi ne a tsarin rayuwa, kowa raban shi yake ci. Idan ka ga baka samu ba, raban ka ne bai zo ba. Mu kuma da abubuwan yi, abubuwan gaban ma sun fi ƙarfin mu. Ka gane ai, ko gwamnati taimake mu ko ka taimake mu, mu dama da rigar mu aka gan mu. Ba ka da wani kwankwan zai zo da Kwankwasiya zo ce wai ya ga injiniya a tsirara. Mu a da muka zo da sutura mu full muka zo, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Mun zo farar balbiya ta sauka lami lafiya, kuma ba abin da muke ma Kwankwasiya sai taimakonta. Inda ashe jira muke he gwamnati mun taimake gwamnati sai gwamnati ta taimake mu, da yanzu abubuwan alkhairin da muke zamu dina. Da yanzu wannan ba zuwa nake ina program gurin kuma zan zo in kama gaya ma gwamnati gaskiya. A inda a ci irin wannan tsarin da ma kuma kama kunkune, amma mun san ba kunkune bane ya kamata mu yi. Mun yi kira a zo a zaɓi gwamnati, an zaɓi gwamnati, to abin da ya rage kuma mu zo mu ci gaba da jan hankalin gwamnati. Gwamnati idan ta yi nasara, mu mun fi kowa nasara, kuma mun fi kowa farin ciki. Ko babban abin nake gaya ma shi wancan bawan Allah, wallahi na gaya maka, wannan bawan Allah ake ta ƙorafi ƙorafi akan shi, ni san ne mashi mutumin arziki ne. A baya akwai wani lokaci a 2000 daga 2019 muna kamfen, da aka je wani kamfen a Rogo, lokacin aka wata rigima wani Idi Zare Rogo, aka ɗan yi jefe-jefe. Wallahi na gaya maka, bawan Allah da shi da wani aminin shi wanda yake a nan Sharaɗa sun taho da mota, su bi da masu yawo. Shi aminin ina ko ban sanya aka yi ba, ya kasa haƙura ya jure saboda kokin Abba ne ko menene dalilin sa dai, ya kasa haƙura ya jure ya zauna a tsarin, ya tsallake ya fita. Aminin sa ne kudda kamar hata ne suke. Wallahi na gaya maka, da na ga taya ta cire ta mota nan gun muka tsaya muka taimake su. A lokacin da nan gaya maka, bawan Allah nan duk inda ya ganna ma ko ban ganshi ba sai ya ga ka gaishe yake gaishe ni. Amma kwanaki na gani ma kaina na ga na gaishe shi, na ga bawan Allah na bai karɓa na ce to kai bawan Allah, ni na ruwa na kai, ni me haɗi ai ni ban da layi da kai, ban da wani abin da zan zo in nema a gurinka. Kuma ni na riga na san cewa a siyasa, billahi allazi la ilaha illa huwa, gudunmuwar da muka ba Kwankwasiya shi wannan kawai dai in Allah ya ba mutum dama a cikin gwamnati ya zo ya shiga, amma bai isa ya ce ya fi mu ba da gudunmuwa ba. Eh.
Da me za ka rufe?
Ni abin da nake ga nake sa rufe da shi abubuwa ne guda biyu. Na farko, magana da kai cewa wai gwamna yana jawo maƙiya a jiki. To ni yanzu abu ɗaya da nake jira in ga Abba ya mun in tabbatar cewa lalle ba za a tafi da gwamnati da maƙiya ba, shine 'yan siyasa wa'anda suka wahalta wanda suna nan a gefe, Abba ka jawo su ka taimake su wanda suke buƙatar taimakon nan. An san kana yi, kuma an san Kano tumbin giwa ce, amma ita ma gwamnati tumbin giwa ce. A zo a taimaki mutanen nan.